بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yawa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imamu Malik rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami Sheikhul Islam al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 17 a cikin jeren giyar waɗannan darussa na karatun Umda. A jiya, idan ba a manta ba, mun shiga a babin da malai mataki da babul mashi alal khuffain, babin da yake bayani kan hukuncin shahin huffi guda biyu. Muka yi bayanin menene huffi, muka karanta hadisai guda biyu waɗanda malam ya kawo a cikin wannan babi. Muka tattauna waɗansu daga cikin matsaloli wanda suke da alaƙa da waɗannan hadisai ko suke da alaƙa da babi na almashu alal khuffai. Waɗannan matsaloli da muka tattauna, sai ya zamanto akwai ragowar sauran da suna da alaƙa da wannan babi, sai muka ga cewa mu tsaya mu tattauna su suma, saboda ya zamanto darasin mun samu taswiri, fahimta kyaukyawa dangance da shi. A jiya mun yi bayani cewa sharaɗi ne idan mutum kahin kai shahi kan huffi, dole sai ya zamanto kayi arwalla, sa'an nan ka sa wannan huffi ne. Daga baya idan ka zo za ka yi arwalla, to ba sai ka cire waɗannan huffin guda biyu ba, wa'anda ma za ka yi shahi ne a kansu. Mun tattauna cewa lokacin da kake fara lisahin mudda, zamani, lokacin da za ka yi na huffi ɗin yana fara ne daga lokacin da ka fara shahi. Mun tattauna maganganun malamai da suka yi dangance da mutumin da ya sanya huffi tsawon lokacin da ke gare shi. Hadithai na Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da cewa wanda yake zaman gida yana da awa 24, wanda yake cikin balaguro yana da tsawon kwana 3. To akwai sharuɗan da muka ce idan mutum ya sa huffi, akwai abubuwa guda uku da muka ambata cewa da zaran sun faru ga mutum, to shi kenan dokar shahi kan huffi ta ƙare. Abubuwa guda uku, wa yake tuna su?
Na farko akwai hadasul akbar.
Idan mutum alhadathul akbar ya kama shi, kamar janaba ko kuma misali jinin haila idan mace za ta yi wanka, ko damun nifas, wannan dole sai mutum ya cire huffi saboda su, saboda ya yi wanka. Kenan gaga gini kan wannan alhadathul asghar, karamar dauda saboda hitsari ko bayan gari ko abin da ya kama da haka, wannan baya sa mutum ya cire huffi. Na biyu, Idan mudda ta ƙare, kana cikin balaguro tsawon kwana 3, da kwana 3 ɗin nan sun ƙare, shi kenan dokar shahi ta ƙare. Idan kana zaman gida, awa 24 nan da sun ƙare daga lokacin da ka fara shahi, to dokar shahi kan huffi ta ƙare. Na uku.
Shine idan ka cire huffi.
Idan mutum ya cire huffi, a nan wajen cire huffi matsaloli guda biyu suke da alaƙa nan. Cirewa ɗin, in ka cire, mudda ɗin da ya kamata ka yi aiki daga ita nan, daga nan ta ƙare. Ko da ko kana da arwalla, ba za ka ce bari ka maida ba. Muka ce saboda in ka ce za ka maida, to shi kenan kuma abun zai ci gaba da sabon tasalsuli, sai ya zamanto muddar ba za ta ƙare ba kenan, kamar yadda waɗansu daga cikin malamai suke wannan bayani. Na biyu, sai muka tattauna kenan matsalar da idan ya zamanto mutum ya cire huffi ɗin amma kuma arwallar shi bata karye ba, kamar yana da arwala sai ya cire huffi. A nan mun bayyana cewa magana mafi inganci daga cikin maganganun malamai, arwallar shi tana nan ba tare da ya wanke cinai ba, zai ci gaba da shahi akan huffi. Tayyib, sai mas'alar da muka tattauna, shi karan kan shi huffi ɗin idan ya tsage. Muka ce wannan malamai suna da saɓani a kai, amma magana mafi inganci ita ce fatawar su al'imamu Malik da su al-Thauri da su Ibn Hazm da Sheikhul Islam Ibn Taymiyya da su Ibn al-Munzir, wanda suka ce matuƙar huffin nan ba ya yi lalace wadda ba a kiran shi huffi ba, ta yadda ba ka iya tahiya da wannan huffi ɗin, to saboda haka in ya kai baka iya tahiya da shi, to ba za ka yi shahi ba, dan ya tashi daga zama huffi. Amma matuƙar yana nan a matsayin shi na sunan huffi, to shi kenan za ka dinga shahi akan wannan huffi ɗin idan ya zama to kana iya tahiya a cikin shi. To matsalolin da muka ce suna da alaƙa da wannan darasin shine bayani kan shoshet, saha wadda mutum yake sa musamman a lokacin sanyi, kuma gashi yanzu lokacin sanyi ya fara shigowa. Shin shi ko kuma mu ce ita saha hukuncinta ɗaya da huffi ko kuma hukuncinsu ya sha bamban? Saha tana shiga cikin abin da malamai suke kira aljawrab, wanda za ga a hadisai za ka samu kalmar aljawrab, malamai suna kawo ta, haka kuma a cikin littafin fiqhu. Me aljawrab? Al-Hattab al-Maliki rahimahullah yana cewa a cikin at-Tawdih, ya ce aljawrab ma kana ala shakli al-khuffi min kattanin aw min kittanin aw qutnin aw ghairi zalik. Abinda ake kira jawrab shine duk wani abin da ya kasance a bisa kan yanayin huffi, sawan an yi shi ne da zare mai ƙarfi ko kuma an yi shi ne da gashi ko ma da me aka yi shi, amma ya zamanto ba na hwata ba ne. In an yi shi na hwata sai mu kira shi alkhuf, idan ba hwata ba ce sai mu kira shi aljawrab. Kenan waɗannan shoshet na zamani yanzu sukan shiga cikin suna na aljawrab. To amma dangance da hukuncin sanya shi aljawrabu ɗin, to malamai a bisa kan maganganun da suka yi, magana mafi inganci shine mutum kana iya kasa aljawrab, sai dai malamai suna da maganganu guda uku. Akwai wanda suke ganin ba a shahi akan aljawrab sai in akwai takalmi na hwata a kansu, kamar kasa jawrab ɗinka, kasa shushet, sai kasa takalmin hwata, to a lokacin kana iya ka shahwa a kansu. Waɗansu kuma suna ganin a'a, su wannan aljawrab ɗin in dai suna da kabri kuma suka ruhe wurin farilla, wurin da ake wankewa ga ƙafa na farilla, to kana iya kai shahi. Amma in ba su da kabri, kamar waɗanda transparent ne, ana cinkan watakila ma launin fatar ka a ƙasansu, to waɗansu malai suka ce ba a shahi a kansu. Akwai manya-manyan muhaƙiƙuna daga cikin malamai kamar irin Ibn Hazm da irin Ibn Taimiyya da Ibn al-Uthaymin da kuma al'allamatu Shinqiti rahimahullah, Waɗannan suka ce aljawrabu, in dai aljawrab ne, in dai ka sa shoshet, to kawai shi ke nan za ka yi shahi a kai. Yana da kabri ko baya da kabri, shaffafa ne, bi ma'ana transparent ne ko ba transparent ba ne, za ka yi shahi. To wannan malaman da muka ambata sun tabbatar da cewa kana iya ka sanya aljawrab din ko da ku baya da kabri. Musamman Muhammad al-Amin Shinqiti cikin littafin shi Adwa'ul Bayan ya tattauna wannan matsala da irin bahasin da watakila yana yin wahala ka samu malamin da ya tsaya kwankwace wannan matsala din kamar yadda ya mata a cikin wannan littafi nashi. Akwai hadisai da suke tabbatar da haka, cewa ana shahi kan jawrab. Akwai hadisin Al-Mughira ibn Shu'ba wanda al-Imam al-Albani ya sahaha shi, al-Imam Ahmad ya rawaito shi, da al-Imam Abu Dawud da al-Imam Tirmidhi. Mughira yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi arwalla wa masaha ala al-jawrabaini wan na'alain, ya shafa akan saha guda biyu da kuma takalmi, ma'ana takalmin shi guda biyu. Sannan akwai hadisi na Al-Azraq ibn Qais wanda Ad-Dulabi ya rawaito cikin Al-Kuna, Al'allama Ahmad Shakir ya ingantar da shi. Al-Azraq ibn Qais yake cewa ra'aitu Anas ibn Malik ahdatha fa ghasala wajhahu wa yadayhi wa masaha ala jawrabayn min suf. Yace da idanuna na ga Anas dan Malik yayi arwalla, ya wanke huskar shi da hannayen shi, sai ya shafa kan saha guda biyu waɗanda waɗannan an yi su ne daga gashi. Fakultu, sai na ce mishi atamsahu alaihima, kai yanzu za ka yi shahi akan wannan saha guda biyu? Kala ce innahuma khuffani, ai ya ce su din ma khuffi ne guda biyu, walakin min sufin, sai dai an yi su ne da gashi. Kenan kaga wannan ya nuna wannan aiki na Anas dan Malik yana tabbatar da cewa saha guda biyu suna shiga cikin babi na alkhuffu. Sannan an samu sahabi ɗaya ɗaya sai sahabi 11 daga cikin sahabbai, wanda kowanne daga cikinsu ya tabbatar da cewa ana iya shahi akan khuffi. Daga cikin waɗannan sahabbai akwai irin su Ali bin Abi Talib, akwai su Ammar ibn Yasir, akwai su Abu Mas'ud, akwai su Anas ibn Malik, akwai su Abdullahi bin Umar, akwai su Albara, akwai su Bilal, akwai Umama, akwai Sahal da waɗansu daga cikin sahabbai. Duka sun tafi akan cewa mutum yana iya shafa akan saha. Shi yasa al-Imam Ishaq ibn Rahuya, Ishaq ibn Rahuya, kuka ce ibn Rahawaihi, malaman lugha suke cewa ibn Rahawaihi, ma malaman hadisi sai dai su ce Ishaq ibn Rahuya. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, su al-Imam Bukhari, su al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj, su al-Imam Abu Dawud, dukkan su ɗaliban shi ne. Hasili ma waɗansu daga cikin malamai suka ce shi ne ma sanadiyar da ya sa al-Imam Bukhari ya rubuta littafin Sahihul Bukhari. Ibn Hajar cikin muqaddimar Fathul Bari wadda ake kira Hadiyus Sari, abubuwa guda uku ya gai wanda su ne dalilan da ya sa al-Imam Bukhari ya rubuta Sahihul Bukhari. Na farko, wata rana al-Imam Bukhari yana zaune a majalisin Ishaq ibn Rahuya, sai ce ina ma dai a ce daga cikinku wani ya rubuta wani littafi takaitacce wanda ya kumshi hadisan manzon Allah kadai ingantattu sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ce fa waqa'a zalika fi qalbi, yace wannan magana sai na ta zauna min a zuciya. Wannan sai zamanto dalilin da yasa Imam al-Bukhari ya rubuta sahih. Kaga wannan yana nuna maka kada ka yi ruwar nasiha da kalma ta gari. Kana iya kai wata magana jumla ɗaya ce, sai Allah ya sa ta yi tasiri kan wani, ya aikata alkhairin da har duniya ta naɗe ana amfani da shi, kuma kai ma za ka samu wannan kaso a cikin wannan alkhairi. Abu na biyu, waɗanda suka ce abin da ya faru shine al-Imam Bukhari ya taso a yanayi wanda ya ga malamai sun rubuta littafai da dama, ana ka alhadis ad-da'if, akan ka hadisi al-munkar, akan ka hadisi as-sahih, al-hasan, al-hasan li ghairihi da sauransu. Sai ya ce bari ya keɓance wani littafi ya rubuta shi ne, sai rubuta Sahih Bukhari. Na uku, waɗansu malamai suka ce maholki ne, yana maholki sai maholkin gashi yana da Mahitari yana hitara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo ya tambayi wani mai fassarar bolki, sai ya ce mishi: "A anta tadhubbul kadhiba an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Ai kai kana kore ƙarya ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam." Ya ce wannan sai ya sa ya rubuta littafin Sahih al-Bukhari. Kenan ɗaya daga cikin asbab guda uku da malamai suka gai shine wannan malamin Ishaq ibn Rahuya, wanda ƙarini ne na al-Imamu Ahmad da su Ali ibn al-Madini, duk da yake kuma suna riwaya daga gare shi. Babban malami ne. Yana daga cikin tara'if ɗinai, wata mace da mijinta ya mutu, wani malam ya mutu ya baro mata, sai ya baro mata littafai masu tarin yawa wanda sun kumshi ilimin al'imamu Shafi'i da littafin al'imamu Shafi'i. Kawai sai ya je ya auri wannan zaura. Ce, "Malam, kai na wannan zaura?" Ya ce, "Tunkahul mar'atu li kutubiha, ana auren mace saboda littafanta." To kaga wannan sai ka sa cikin jeren giyar abubuwan da yasa ake auren mace. Wani ustazi ya mutu ya baro katuwar maktaba, ya baro mace mai shekara 45 ko shekara 50, kana ɗan shekara ka 25, talaka, baka da littafai, kawai sai ka aure ta ko don wannan littafin. Kaga sai ka fa'idanta, ka fa'idantar da. Ma'ana wannan ya nuna muku magabata duk abin da mutum za yi yana yi ne don wata maslaha ta addini. Ko da aure mutum zai aure, sai ya tsaya ya auna, bari ga wannan, me yasa zan aure ta? Kada ka zamanto kamar irin wanda da ya miƙa ya ji sha'awar shi akwai sauran ragowa har yanzu, wannan macen bata ishe shi ba, kuma ya ji kuɗi na motsi cikin aljihu, sai ya ce a nemo mai wata yarinya. Salaf ba haka suke yi ba, suna aure ne wanda yake mai fa'ida. Ishaq ibn Rahawayh yana cewa, kamar yadda Ibn Hazm ya kai cikin Al-Muhalla, ya ce: "Madati sunnatu min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa man ba'dahum min at-tabi'ina fil mashi ala al-jawrabaini la ikhtilafa bainahum fi dhalik." Yace sunna ta gudana tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda suka zo daga bayansu daga cikin tabi'ai a wajen shahi akan aljawrabaini, kan saha guda biyu. Yace la ikhtilafa bainahum fi dhalik, babu saɓani a tsakaninsu a cikin wannan mas'ala ɗin. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah shi ma yana cewa a cikin littafin shi Tahdhibus Sunan, ma'ana Tahdhib na Sunan Abi Dawud, wannan yana ɗaya daga cikin littafan da Ibn al-Qayyim ya baje kolin ilimi a cikinsu. In fara jin sunan wannan littafin a bakin Malam Ja'far rahimahullah na fara jin shi. Lokacin da ya kira sunan littafin yana zuga ɗalibai, ce ko bashi zaka ci, lalle ka sayi wannan littafin. Da in ka karanta littafin zaka ba bashi ba, ko gidanka kana iya saida dan ka sayi shi, sai dai ba ɗalibin ilimi kake ba. Ko da yake yanzu wani ko a tanhwar matar shi bai fasa saye saboda littafi. Ibn al-Qayyim ya ce: "La yadhharu bayna al-jawrabayn wal khuffayn farqun mu'aththirun yasihhu an yuhala al-hukmu alayhi." Yace idan ka kalli saha da khuffi, babu wani bambanci tsakaninsu wanda shi bambancin ya isa ya yi tasiri na ya hana a ba su hukunci ɗaya. Saboda haka ana iya shahi kan saha guda biyu, ana iya shahi kan aljawrabain. Waɗannan duka ya tabbata da waɗannan maganganu da muka ainihin kawo. To sa'an nan kuma malamai suka sake tattauna wata mas'ala. Idan ya zamanto mutum kawai wani abu ne, kamar misali ragga mutum ya nema ya laulaya ma cinanun shi, kuma suka liƙe wurin farilla ɗin, yana iya shahi a kai ko ba iya shahi a kai? Sheikhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala ya ce idan mutum ya laulaya macinanun shi waɗannan raggogin, kuma ya zamanto warware su yana yi mai tsanani, ya walwale ya maida, to yana iya shahi a kansu. Wannan musamman kamar mutum da yake cikin sahara, rana ta yi yawa misali, mutum ne balaguro ya kama shi ko ya baton kai misali, ya bullo cikin wani bakin daji ko wata bakar sahara haka, sai ya zamanto ƙasar tana da zahi, ya nemi ragga ya laulaya ma cinanun shi, lokacin sallah ya zo. To kaga irin wannan mu ce duk in ya zo za a yi sallah sai ya warware, in ya ida ya maida. Wannan yana da nau'i na mashakka a ciki, akwai nau'i na tsanani a ciki. To su soshet sahana wanda ake yanzu na zamani, za ga mutum yana iya sa sama da ɗaya ai, mutum yana iya sa sama da ɗaya. To miye hukuncin idan mutum ya sa jawrab ɗin sama da ɗaya?
Wannan malamai suka ce yana da halayya. Hali na farko, idza tawadda'a thumma labisa aljawrabain, yayi arwalla kuma a lokacin ya sanya sahar guda biyu gaba ɗayansu. To wannan idan ya zo arwallar shi ta warware, ya zo zai sabuwar arwalla, to kawai ya shafa ma wanda yake sama ɗin kawai, wannan ya isa. Wannan shine mazhabin 'yan Hanafiya da ingantacciyar magana a cikin mazhabin Malikiya da Hanabila, kuma ita ce ɗaya daga cikin maganganu na al'imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Da haka idan ka sa saha guda biyu, to in ka zo wajen shahi sai ka shafa kanta sama, ba dole ba ne sai ka cire ɗaya ka kai ga ta ƙasa. Hali na biyu, idza tawadda'a wa labisa jawrabain thumma masaha alaihima wa naza al-a'la ba'da al-mashi jaza lahu itmamul muddati bil mashi ala al-asfali. Yace idan ya zamanto mutum yayi arwalla sai ya sa saha guda biyu kuma yayi shahi a kansu, bayan ya sa su arwalla ta kama saboda arwallar shi ta warware, sai yayi shahi a kansu. Daga baya kuma wanda yake sama ɗin, wanda shine ya shahi a kai ne, sai ya cire shi. To ya halatta ya ci gaba da muddar shi gini kan sahar ƙasa da ke gare shi. Idan yana cikin balaguro ne zai ci mudda ɗin shi ta kwana 3. Idan yana zaman gida kuma sai ya ci gaba da muddar shi ta kwana 1. Na uku, idza labisa, ya ce idza tawadda'a wa labisa jawraban wa lam yuhdith hatta labisa alaihi akhara masa ala ayyihi ma sha'a. Idan yayi arwalla sai ya sa shoshat guda, kahin arwallar ta warware sai ya ƙara sa na biyu. To yanzu idan ya zo wajen yin sabuwar arwalla ya halatta gare shi ya shafa kan duk wanda ya ga dama daga cikinsu. In ya ga dama ya shafa kan na sama ɗin, in ya ga dama na sama ɗin ya cire shi ya shafa ma wancan ɗin na ƙasa. Wannan hali na uku kenan. Hali na huɗu suka ce idza tawadda, idan mutum ya yi arwalla, wa labisa jawraban wahidan, ya sanya saha guda ɗaya, wa masaha alaihi, ya shafa kan wannan sahar, summa labisa alaihi akhar, ya ƙara sa wani a sama ne. Fa in kana ala taharatin, sai suka ce idan ya zamanto na biyu ɗin lokacin da ya sa shi yana da tsalki ne ya sa shi, sahha an yamsa ala al'a'la, to na sama ɗin yana iya shahi akan shi, li'annahu yasduqu alayhi annahu adkhala yadayhi tahiratayn, saboda wannan kana iya ƙirga shi cewa adkhala rijlaihi kai tahiratayn, ya sanya kawawun shi guda biyu ne cikin waɗannan saha ɗin suna da tsalki. Kamar wannan me yake so ya ce? Mutum ne ya yi arwalla sai ya sa sushet, bayan wannan shushet ɗin da ya sa guda ɗaya ne, sai ya sake shahi a kai ne, da ya zo ya arwalla ya shahi a kai ne, to sai ya zamanto ya sa na biyu, na biyu ɗin da ya sa shi yana kan tsalki ya sa shi, to ya halatta gare shi yanzu in ya zo wajen wata arwalla kuma ya shahi akan wannan na biyu ɗin, ya shahi akan wannan na biyu. Amma idan ya ce wa in kana ahdasa summa labisa al-akhar, amma idan ya zamanto mutum ne ya yi arwalla ya sa shushet, bayan ya sa shushet ɗin sai arwallar shi ta warware, muna fahimta, bayan ta warware sai ya sa na biyu, to yanzu bai halatta na sama ɗin ya shahi a kan shi ba. Saboda me? Wancan na ɗaya da ya sa kahin ya sa na biyu ɗin arwallar ta warware. Da haka yanzu wannan na biyu ɗin da ya sa bayan arwallar ta warware dole sai ya cire shi. Idan ya cire shi, in yana so sai ya sha kan wancan ɗin na ƙasa. Wannan matsala intahaina minha. Sai matsala ta gaba dangance da hukunci na kai shahi kan takalmi. Hadithin Mughira ya gabata gare mu, wanda muka ce su al-Imam Ahmad da su al-Imam At-Tirmidhi da Abu Dawud sun rawaito shi. Sheikh Al-Albani ya ingantar da shi cewa Mughira ya ce na ga annabi ya shafa akan takalmi biyu sallallahu alaihi wasallam da kuma kan jawrab guda biyu. Sai malamai suka ce to wannan hadithi din Kaga ya kawo cewa ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawadda'a wa masaha ala al-jawrabaini wan na'alaini. Naga annabi ya shahi kan safa guda biyu da takalmi biyu. A wannan maganar, zahirin wannan magana yana ɗaukar fassara biyu. Fassara ta farko, ya taɓa ganin annabi ya yi arwalla ya shafa ma safa biyu su kaɗai, ya sake yin arwalla kuma ya shafa ma takalmi, sai ya zamanto aikin biyu ne. Lokacin da ya shafa ma takalmi daban, lokacin da ya shafa ma jaurabai ɗin daban. Ko kuma ya ɗauki ma'anar cewa ya sa jaurabai ɗin ne, ya sa sahar, daga baya ya sa takalmi, da ya zo wajen arwalla sai ya shafa kan biyu ɗin tare. Duka waɗannan ma'ana guda biyu hadisi ɗin yana iya ɗaukar su. To kaga sai mu ce idan ka sa safa da takalmi ka shafa kansu tare, wannan ya halatta. Wadih? Tayyib, wannan mun gama. Na biyu, ka shafa kan takalmi kadai ba tare da kana da safa ba. To wannan ne malamai suka ce abu ne wanda ba'idun shay'an ma, yana da jawwazar da shi ma naka ce ya halatta yana da ɗan nisa, tare da cewa akwai nasoshin da zahirinsu yana nuna haka. Misali hadisin Aliyu da muka yi ishara zuwa gare shi a jiya, wanda Aliyu ya yi arwalla ya shafa ma takalmi biyu, da ya zo bakin masallacin ya cire su kuma ya yi sallah. Kaga suka ce a nan ba ka zancen me ba, ba ka zancen cewa yana da jawrab ba, ka zancen cewa yana da shoshet guda biyu ba, ba ka zancen cewa yana da shoshet ɗin guda biyu. Tayyib, sai abin da ya sha misali khuffi. Idan mutum ya sanya khuffi wanda aka yanke ƙasan shi, yana iya shahi akan shi ko baya iya? Khuffi ne yasa amma an yanke ƙasa. Ha? Ban ji ba.
Yana an yanke diddigen shi na ƙasa, na taɓin ƙasa.
Ha?
Ko diddigen shi na taɓin ƙasa ko?
E, khuffi ne, ba ya halatta shahi kan khuffi ba? E, wannan ba tsagewa ba ne yayi, yana iya tahiya da shi, amma kuma sai ya yanke ƙasa, wurin farilla ɗin bai ruhe ba.
Yana iya shayi.
Ha?
Yana iya shayi.
Bai ruhe ba.
A ba ƙasa da ya aka yanke ba.
Ƙasa ne kawai ya yanke, ba tsagagge ba ne.
Nan ga sama.
Ha?
Sama ya kai.
Bai ruhe idanun cinya ba.
Wannan bai
Ha?
Bai ma.
Tayyib. Akwai waɗansu daga cikin malaman da suka ce ja'izi ne, suka ce wannan shi ma ai sunan shi khuf, ko ba haka ba? Kamar irin su al-Imam al-Auza'i. Sai dai al'aula shine kada kai shahi akan shi, wannan shine al'aula, tunda babu nassi sarihi wanda yake tabbatar da cewa wannan din yana shiga ƙarƙashin shahi na khuf, tunda asalin al-khuf kamar yadda muka karanta a ta'arifi na jiya shine abin da aka yi, takalmin da aka yi na hwata wanda muka ce ba su da talon amma suna ruhe idanun cinya. Wadih? Tayyib. Amma dangance da abin da ya shahi ghita'ur ra'as, maruhin kai, abin da zaka sa ka ruhe kanka, akwai abin da ya shahi rawani. Shi rawani, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da cewa ana shahi kan rawani. Amma zancen waɗansu da za ka gani daga cikin malamai cewa ba a shahi kan rawani shi kadai, dole sai an haɗa shi da wani ɓangare na gashi ko abin da ya kama da haka, wannan magana ɗin ka aji ta a gehe ɗaya. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shahi kan rawani. Hadithin Amr ibn Umayya yake cewa ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama masaha ala al-khuffaini wal imama. Yace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi shahi akan khuffi guda biyu kuma yayi shahi akan rawani. A wata riwaya da Bilal ma ya rawaito, ya ce na ga Annabi sallallahu, wannan riwaya ta farko Ta Amr ɗin riwaya ce tana cikin Sahihul Bukhari. Haka Mughira ibn Shu'ba shi ma rawaito cewa da gare shi ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shahi akan khuffi, akan rawani. Ita kuma riwaya ce cikin Sahihi Muslim. Riwayar Bilal ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shahi kan khuffi guda biyu da alkhimar. Asalin khimar shine mayahi, amma malai suka ce nan alkhimar abinda ake nuni da shi shine al'imama, shine ma rawani din. To in ka tattaro hadisan rawani gaba ɗayansu da suke nuna Annabi ya yi shahi sallallahu alaihi wasallama kan rawani, to ba za su yi ta ɗaya daga cikin halayya guda uku ba, ko kuma shahin kai gaba ɗaya ba zai wuce ɗaya daga cikin halayya guda uku ba. Ko ya zamanto kanka babu komi saman shi, to wannan sai ka shafa a kanka, ga kanka. Hadisin Amr ibn Yahya da ya wuce gare mu ya tabbatar da mashur ra'as. Ayoyi na Alqur'ani sun tabbatar da wannan. Wannan babu tantama akan shi cewa ana shahi kan kai. Hali na biyu shine ya ɗaura rawanin, amma rawanin ya ruhe gashi ne gaba ɗaya, ba inda ake gani. To shi ma irin wannan ya halatta ya shafa kan rawani. Hali na uku, ya ɗaura rawanin amma akwai sauran gashin shi misali a waje, kamar misali nan gaban goshi ne ana ganin gashi ne, ko ya ɗaura rawanin amma akwai ɓangaren da gashin shi yana bayyana. To wannan sai ya haɗa shahar gashi ɗin inda ya bayyana, inda kuma rawanin ya ruhe sai ya shafa kan rawani. Wannan shine za ga waɗansu daga cikin hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa masaha ala nasiyatihi wa imamatihi, ya shafa kan gashin gaban goshi ne da kuma rawani ne. Wannan shine halayya guda uku. Zancen hullaha, to wannan bayani zai zuwa gaba. Amma dangance da mace, kamar mace ce tana da misali ta sa hijabi ko kuma ta ɗaura khimar. Asalin khimar shine kamar abinda mace za ta sa ta ruhe kanta har ya sabko ga ƙirjinta. Shin tana iya shahi a kai ko ba ta iya shahi? Shekul Islam Ibn Taymiyya yana cewa cikin Majmu'ul Fatawa, idza khafatil mar'atu min al-bardi wa nahwihi, idan mace ta ji tsoron sanyi ko abin da ya kama da sanyi, masahat ala khimariha, ta shaha akan lullubinta. Yace fa inna Umma Salamata kanat tamsahu ala khimariha, Ummu Salama ta kasance tana shahi kan khimar ɗinta. Wa yanbaghi an tamsaha ma'a hadha ba'd sha'riha, ya dace a lokacin da ta zo yin wannan shayi ɗin kan malullubinta, to ta haɗa shahwar malullubin da wani ɓangare na gashinta. Sai ce wa amma idza lam yakun biha hajatun, amma idan mace ba ta buƙatu ba zuwa ga ta shahwa ma wannan malullubin nata, banza banza babu buƙata, ya ce fa fihi niza'un bainal ulama, wannan ka akwai shayayya tsakanin malamai. Kamar misali mace ce tana arwalla inda maza suna zaune, wannan ana iya samun haka ko mazan da ba muharramanta ba, arwalla ta kama ta dole za ta yi, kuma ga wuri wanda babu inda za ta laɓe wanda ba za su ganta ba, kuma ba muharramanta ba ne. Kaga muka ce ta cire hijabin, wani fasiki ya samu abin kallo, ko ba haka ba? To kaga nan sai mu ce tamsahu alal khimar, ta shafa kan khimari din. Amma misali sai ya zamanto a gidanta ne, babu wata buƙata, ba wata lalura, ba wani abu, haka kawai, to ya halatta shafa ko bata shafa ba? Wannan malamai suna da saɓani a kan shi. Yan Hanafiya, yan Malikiya, Imamu Shafi'i, Hanabila duk sun ce ba a shahi. Hanabila a cikin wata riwaya daga cikin riwayoyinsu sun nuna cewa ba a shahi. To magana mafi inganci shine idan buƙata ta sa ta shafa za ta yi shahi, idan babu buƙata kada ta shafa. Mas'ala ta uku, hulla. Ya halatta idan mutum ka zo arwalla kana da hulla, kawai ka shafa kan hullarka shikenan, in ta hawan ta hatil mas'ala, ko kuma dole sai ka cire hulla? Jamhurin malamai, mafi yawan aksarin malamai suka ce ka cire hulla. Suka ce saboda me? Rawani abin da ya sa aka ce ka shafa, Banye shi da sake ɗaura shi, wannan wani abu ne wanda akwai nau'i na nauyi da kunci a ciki. Don ka zuwa wallah sai ka banye rawani, in ka gama kuma ka maida, wannan akwai nau'i na tsanantawa. Amma hullafa suka ce babu wani tsanani, cirewa ne za ka yi ka aji, kana ida ka ɗoka ka ɗora saman kanka. To amma akwai waɗansu daga cikin malamai suka ce a ai wannan cewa rawani cirewa da ɗaurawa akwai mashakka da saura, hulla babu wannan, wannan kuka fahimci haka. Annabi dai ya shafa kan rawani sallallahu alaihi wasallama. Suka ce kawai su abinda suka fahimta, kamar Ibn Taymiyya da Ibn Hazm suna da wannan ra'ayi, suka ce kawai abinda suka fahimta kai ne a taba kan ba wajibi bane. Inda taba shi, mana a taba ba, ina son ce ba wajibi ba, taba kai din wai ba wai dole ne sai an taba kan ba, shahwar kai din farilla ne, amma ka taba kan naka ba dole bane. Shi yasa wata ran sai annabi ya shafa kan rawani saboda rawanin yana saman kan, ba sai ya cire ba. Sai ce tunda wallahi tana saman kai kawai ka shafa. Wadih? Da haka idan ka ga wani kun zo yana arwalla ya shafa ma hulla, ya riƙe fatawar Ibnu Hazm ce da Ibnu Taymiyya. Amma aksarin malamai sun tai akan cewa hulla ba a shahi a kanta, kuma wannan magana ta aksarin malamai ita ce ya kamata ka riƙe sama da waɗancan maganganu, dan ita ce ta hi ƙarhi, wallahu ta'ala a'lam. Da rawani da aka ce kana iya shahawa a kai, da kuma mace wadda muka ce idan buƙata ta taso za ta iya shahawa kan malullubinta, waɗannan duka babu waccan ƙa'ida ta abin nan a kansu ta cewa sai an yi arwalla an sa sannan a shaha. Babu cewa in kana son ka shaha kan rawani sai ya zama to ka yi arwalla sannan ka ɗaura rawanin sannan wata arwalla ka shaha, babu wannan ƙa'ida ɗin. Mudda ta cewa tsawon awa 24 a wajen huffi babu ta a wannan ƙa'ida ɗin. Muna fahimta? Babu ta a wannan ƙa'ida ɗin. Amma shushet shi da su da huffi hukuncin su duka ɗaya ne, da su da shushet ma'ana duka hukuncin su ɗaya ne, ba su da bambanci. Tayyib, sai aljabira, ita ma mu shigar da ita. Aljabira shine asulinsu, asulin jabira shine wannan itacen da ake sawa idan mutum ya karye dan a miƙar da kariyar shi, sai a sa su sai a ɗaure. Wannan asali ita ake kira aljabira. Amma a yau abinda aljibs wanda likitoci ke sawa shine akwai. Tayyib, idan mutum ya zamanto cikin ɗaya daga cikin gaɓoɓin shi an samai wannan jibs ɗin, ko an samai jabira, ko an samai wani abu an ɗaure, jamhurin malamai kamar al'immatul arba'a da waɗansunsu sun tahi akan cewa mutum za ka yi shahi a kai. In ka zo kana wanke gaɓoɓin kana rolla, in ka zo kan wannan wurin sai ka shafa. Akwai hadithin da ya zo da wannan, amma hadithi ne da'ifi. Sai dai akwai magana ta Abdullahi Ibn Umar da yake cewa man kana lahu jurhun ma'subun alaihi, duk wanda yake da wata jimuwa ko misali kariya wadda ya ɗaura wani tsumma a kanta, tawadda ya yi arwalla wa masaha ala al'asa'ib, wannan ɗaurin da aka yi sai ya shahi a kan shi, wa yaghsilu ma haulahu, wa yaghsilu ma haula al'asa'ib, sai ya wanke. Misali an ɗaura hannun misali dan nan zuwa nan, to gehen inda ba ɗaure ɗin ba sai ya wanke shi, daidai inda da ɗauri ɗin kuma sai ya shafa a kai. Muna fahimta? Kenan iyakacin inda ɗaurin ya fara zuwa inda ya ƙare, nan shari'a ta yi ma sassauci, sai ka shaho daga harkon zuwa ƙarshe. Amma inda duk babu ɗauri ɗin, to in wurin wankewa ne dole sai ka ainihin wanke shi. To wannan magana kuma ba a san wani wanda ya saba ma Abdullahi Ibn Umar ba a kanta. Haka mu sani cewa kamar shi ɗauri wannan, yadda a babin arwalla kake shawa, haka idan ya kama babin wanka, mutum ne ya zo janaba ta kama shi, yana da kariya, an ɗaure mai hannu, shikenan sai ya wanke hannun ko ina inda adda abin nan ɗin ɗauri ɗin sai ya shafa a nan. Sannan ita ma jabira, ma'ana wannan ɗaurin da ake ɗaura, shi ma ba a sharɗanta cewa sai ka sanya shi kahin tsalki, ko kuma ba a sharɗanta cewa ga adadin lokacin da gare shi wanda yake ƙarewa. Haka duk abin da ake laulaya wanda likitoci suke ɗaurawa a yau, to shi ma yana shiga cikin hukum na aljabira, kamar yadda Shekul Islam rahimahullahu ta'ala ya ainihin haƙƙaƙa Wannan mas'ala ɗin. To ina ganin duk matsalolin da suke da alaƙa da shahi kan huffi mun tattauna su insha Allahu ta'ala.